Zubi, kin ga yadda kika kyau kuwa?
Godiya nake, kai ma kayi kyau.
To na gode sosai. Wannan fa?
Boyayyen sirri sabo da maza.
Yar uwata ce.
Ha?
Yar uwata ce.
Amma dai ba uwa ɗaya uba ɗaya ba ko?
A'a.
Ok. Ita dai na ga da ɗan bambanci wuyanta haka dai duk guru ba irin naki ba.
Haba Kamal, me yasa zaka faɗa haka?
Boyayyen sirri sabo da maza jari.
To ai ko ni ka gaya ma haka ba zan ji daɗi ba. Bai kamata kai haka ba ai.
To kin ga ba wannan ba. Mu je dai kawai in kai ki wurin mu. Amma gaskiya wannan ƙawar take tana da baƙar zuciya. Daga wasa har ta ɗauki abin da gaske, kai da ganin ta za ta yi makirci.
Kai gaskiya baka san halin Zinaru ba. Ai Zinaru mutuniyar kirki ce, kawai dai baka fahimce ta bane.
Amma dai to Allah ya kyauta.
Amin.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi umma Allah Allah take ta ganki saboda yadda nake fitinarta da surutu da magana a kanki.
Lalle ka ce na samu shiga gurin umma.
A ba ƙaramin shiga ba fa.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah. Zubi ɗan mata. A'a.
Kamaluddin.
Don Allah Zinaru, ki yi haƙuri ki daina kuka. Ai abun kunya ne ta shigo ta iske kina kuka. Wai don kun haɗa saurayi.
Haba Anti Maryam, ai dole ne ya kuka. Idan kin san irin cin mutuncin da ya min kwanakin baya ko. Kuma yanzu ya rasa wacce zai so sai ƙawata. Kuma wallahi ba aurenta zai yi ba.
Anya kuwa? Ni fa ta faɗa min cewa aurenta zai yi.
Allah Anti Maryam, wanda Kamal ɗin tsinan ne fa, wallahi ba zai aure ta ba.
To gaskiya akwai matsala.
Yaya dai?
Amma dai gaskiya gidan yana da kyau.
Ai bai kai naku kyau ba.
Haka dai kace.
Ba wannan ba dai, mu shiga daga cikin yaso mai magana.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Na'am.
Sunan ku da gida.
Kamal. Barka da shigowa.
Sannu Hajiya. Ina yini?
Lafiya lau.
Umma, ga Zubaida nan.
Alhamdulillah Zubaida.
Yawa sannu Hajiya.
Sannu ko yarinyar arziki. Sannu. Alhamdulillah, kuma da gani ta dace da kai. Sannu da zuwa, kin ji? Ya gida? Sannu ko? Ba laifi, alhamdulillah. Kamal, to ga lemo ga ruwa da ɗan abin da za a ɗan taɓa, ai ya kamata a ɗan gabatar mata da su ko?
Ta ba damuwa.
Yau to bari in baku wuri yadda za ta ɗan samu dama.
Yawwa. Bismillah. To yaya?
Lafiya lau.
Ko dai lamban wannan da yake kiran ki a mota ne?
Shi ne tun ɗazu yake kira, bari in je in ci mai mutunci.
A'a, sai kin tashi ba. Bari in ji dama ina son magana da Umma. Ba.
Halo Wadata. Kana ta kira na, sallah nake yi. A'a, bana gida. Ina gidan wata ƙawata. Ok, yanzu kana ƙwar gidanmu? Amma ka zo min da waya? Wadata, ni fa bana son wasa da hankali. Ka tabbata? Wow, kai amma na gode Wadata. Ka san me za a yi? Yanzu bari ma in wa ƙawata waya, tana nan gida sai ta zo ta ansan mu. A'a to ba zan daɗe ba, kuma kana sauri kawai ka tafi sai ta ansan mu waya. To shikenan, bari in kira ta.
Kai. Ba na ce da kai kar wanda kar ka ƙara zo mun ƙofar gidan nan ba?
Okay. Na ba ƙofar gidanka. Nan dai ba ƙofar gidan uban kowa ba ce. Titi ne na gwamnati, saboda haka zan iya tsaya duk inda na ga dama.
Ni kake kallo kake gaya wa'annan baƙaƙen maganganun?
Ai ka ji me na ci.
Ba laifinka ba ne. Laifin ya iskar yarinyar nan ce da take tattara mun ku a nan gurin.
Good. Na ji daɗi da ka kira ta da ‘yar iska. Kar ka manta. Uwar kuɗi uban kuɗi ya kai da ita. Kaga kenan ni bana ɗaya daga cikin wanda iska ta haifa.
Ni ko? Ni ko? Na ce ni ko?
Kai ɗin fa, za ka iya wani abu ne? In kana da wani abu ka zo ka yi.
Ni ko?
Alhaji.
Ni, ni, ni!
Ya, kai. Ni za ka yi wa cari? Ni kaga idona na yi kama wannan za ka razana ni? Take na ce mun ma kai ne baka sani ba. Mu taimaka muku.
Hello ƙawata. Yau da Allah ki ɗan fita ƙwar gida, an kawo min saƙon waya ki an san muni. Ina ruwanki da inda nake? Ke dai aikin da na saki kawai shi zaki mun, ki je ki ansa waya ki riƙe min, ba daɗewa zan ba zan dawo. Ki tambaye ni kuma ina na ji, duk ba damuwanki ba ne. Naji na ji na ji, je ki ansan min ki aje min, ba zan daɗe ba zan dawo. To. Naji, sai na zo.
Har yanzu waya ake ne? Ikon Allah. To ake ciki?
Ashe daman Kamal aure na zaka yi da gaske?
Ƙwarai kuwa, tun da nake ban taɓa jin mace ta shiga raina fara ɗaya ba sai da na haɗu da ke.
Amma akwai tambaya da nake so in maka.
Ka san duk abin da mutum zai yi, ya yi gaskiya.
Ƙwarai kuwa, amma me yasa kika faɗa haka?
Menene tsakaninka da Zinaru?
Zinara ai na dai santa ne kuma irin sanin nan sama-sama. Tunda kuma kika gaya min cewa ƙawarki ce, ai kin ga yanzu na gamsu.
Ka tabbata babu wani abu tsakaninka da ita?
Ke ma kin san yanzu na tabbata, gashi kuma na tabbatar cewa ƙawarki ce ba uwa ba.
To Allah ya sa haka ne.
Amin.
Boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yari, ba a daina tsoro ba.
Kamal.
Na?
Anya ko kun gama daidaitawa da yarinyar nan?
Umma ai.
Kaga dakata. Duk fa maganganun da kuke yi ina jin sa kunne na.
Umma ai mun daidaita tsakaninmu, ba mu da wata matsala.
Za dai ku daidaita tsakaninku. Wai kuwa ta san kana ɗauke da wannan cutar?
Ƙwarai ƙwarai, ta sani, ta sani umma. Ta sani, ni ma kuma na sani, ba mu da wata matsala.
Amma ka san wani abun mamaki? Idan aka kalli idon yarinyar nan sai ga kamar ba ta ɗauke da cutar nan.
Ai umma kin san akwai wayewa yanzu. Ana amfani da magunguna da wasu dabaru, ba a iya gane mai cutar a fuska.
Allah Ubangiji ya bada sa'a. Allah kuma ya yaye muku wannan cutar. Shikenan kuma ka je ka same ta.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa saƙon cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza nuna komai ba. Ita cin amana ba ta zama turba ta daidai ba. Ijiya tana kallo ba ta san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai haƙilo ba, mai ramukon gayya ba zai ɓoye shauƙi ba.